Tafi ki bani wuri na ce. Tafi mana.
Ki tafi ki bani wuri. Ki tafi mana.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ajini fi musibati.
Ke garai garai nake ganin su farki, har nake faɗin ke ce a gabana kamar mafarki. Ashe cikin mafarki ne na ganni a gabanki, da na yi juyi take sai na wartsake.
Masoyina, farin cikin raina, annurin zuciyata. Kai ɗin ka kasance wata magudana ta jinin jikina wanda idan babu ta ba zan iya rayuwa ba. Ina son ka, yana da kyau kuma ka fahimci kalar soyayya da take tsakanin ni da kai. Ka yi tunani, ka yi tunani a can baya irin ƙarfin soyayya da take tsakanina da kai. Bai dace a ce kana zargina ba. Abin da kake tunani a zahiri, a baɗini ba haka ba ne. Wallahi ina son ka. Kuma soyayya ba wai ina maka so na yaudara ba ne ko don in cutar da zuciyarka. Har ga Allah nake jin son ka a zuciyata.
Dakata Anisa. Waɗannan kalaman ko da yaushe suke gaya min cewa ina son ka, ina son ka, ina son ka. Kina tunanin cewa duk abin da kike yi bana sane? Kina tunanin cewa duk abin da kike aikatawa bana sane? Duk abin da kike aikata ina sane kuma na sani. Me yasa kike zuwa kina yaudara ta da kalaman cewa ina son ka, ina son ka, ina son ka? Anisa, kalmar ki kwara ɗaya ko da yaushe shine kina so na, kina so na. Ki sani cewa ni ɗin ni ne masoyinki na asali. Anisa, ina son ki, ina ƙaunar ki, ina jin ki a cikin zuciyata. Amma ki a gurin ki ba haka nake ba. Anisa, me yasa za ki yi amfani da san da nake miki kina cutar da ni, kina yaudara ta, kina cutar da zuciyata? Ko da yaushe ina son ka, ina son ka, ina son ka. Wannan kalmar kwara ɗaya ita ce kike gaya min.
Anya maganar nan da nake faɗi ba gaskiya ba ne? Na cewa yanzu ka daina suna gaba ɗaya?
Kaji ba? Kaji ba? A ko da yaushe Anisa, kalmar ki ba ta wuce cewa wai na daina son ki ba. Na daina son ki, na daina son ki, na daina son ki. Ko da yaushe wannan kalmar ita ce kalma mu wanda kika fi ninitawa. Anisa, kin san me yasa nake gaya miki waɗannan maganganun? Kin san me yasa nake faɗa miki waɗannan kalaman? Ina da hujjojin da yasa nake gaya miki irin waɗannan kalaman, Anisa.
Tabbas, dama na san da zuwan wannan rana a tsakanin. Abdul, kar ka manta cewa kai kace za ka rayu da Anisa har iya ƙarshen rayuwarka. Sannan za ka riƙe amanar ta tsakaninka da Allah. Anisa, haka kika faɗa cewa za ki riƙe amanar Abdul tsakaninki da Allah. Yau gashi an waye gari, faɗa ya shiga a tsakaninku, kuna ƙoƙarin cin amanar junanku. Shawara mai kyau, ku zo ku daidaita tsakaninku. Shine shawarar da zan ba ku.
Insha Allah hakan ma da kake tunani ba zai taɓa faruwa tsakanina da shi ba. Dan Allah masoyina, kai haƙuri ka yafe ni. Wallahi abin da kake tunani a zahiri ba haka ba ne. Insha Allahu ina da tabbacin wata rana gaskiya za ta yi halinta. Amma don Allah ka fahimce ni, ka duba irin ƙarfin soyayya da take tsakanina da kai, ka yafe ni.
Na yafe miki masoyiyata.
Na gode, ni zan shiga.
Yayi, ni ma zan koma kasuwata.
Abdul, shin ka yarda da maganar da take faɗa ma? Bari in gaya ma, za ka ta cutar da rayuwarka ne da santa a cikin zuciyarka. Wannan yarinyar ba son ka take yi ba. Tana nuna maka cewa tana son ka, amma bayan idonka ta zagaya tana soyayya da wani daban, wani baƙo wanda bai ma san wane ne Anisa ba. Za ta ci amanar ka ne ka ta wahalar da rayuwarka. Wannan shawara ce na baka kyauta. Ka rabu da Anisa. Domin kwata-kwata Anisa ba ta son ka, ba ta ƙaunar ka. Tana so ne ta dinga azabtar da rayuwarka da sunan tana soyayya da kai. Amma ba kai take so ba, wani take so daban.
Nasir, bar na sanar da kai ka ji. Wallahi ba zan iya rayuwa babu Anisa ba. Ko da Anisa za ta aikata mun abin da ya fi abin da ta aikata mun a jiya, ba zai sa in rabu da Anisa ba. Ba zan iya rayuwa babu Anisa ba.
Ba zan iya rayuwa babu Anisa ba.
Abdul, ina so ka sani cewa za ka ci gaba da wahalar da rayuwarka ne domin ba ta son ka, ba ta ƙaunar ka. A ko da yaushe za ta zo tana ta gaya ma tana son ka, tana son ka, amma duk ka je ta yanke su za ka gani ta da wannan wanda bakon da take so. Na faɗa ma.
Na ji, na gode, na barka lafiya.
Ƙasar suna da nisa da tazara zuwa ƙasar zama.
Ai raba ku da zan yi, Abdul, da kai da Anisa shine mafi alkhairi a gare ni. Amma fa ko da yake na ga ya fara tago cewa ina son Anisa. Kai, yarinyar nan mai kyau ce. Za su gani duk a cikin ko mata za su ta yawo, kowa sai ya rabu da ita, ni kaɗai zan mallaki Anisa domin Anisa ta wace ni kaɗai. Sai dai duk yanda za a yi a yi, amma dole sai na mallaki Anisa. Bari ma in bi ta da gidansu.
Cikinta babu sofanin alama. Ya
Na'am, ina wuni.
Ya kike, kwana da yawa?
Allah lafiya ƙalau.
Aya su mama da baba?
Lafiya lau Jabiru, ashe ka dawo kenan.
Allah na dawo, amma ki riƙa cewa Jabir ko?
Allah sarki, to ai mu kaga nan karkara Jabiru muka sani. Wato birni sun canza ma suna, sun maida maka sunan 'yan gayu Jabir.
Allah sarki. Wallahi yanzu ma wucewa na zo sai ce bari in biyo ta gurin gidanku. Kai, malama ne kin girka girma? Kwana biyu ɗin nan da ne bana gari, wallahi na ga kin girma sosai. Wallahi ko ni kawai dai na zo na ce bari in zo ɗan geggewa cikin garin saboda kwana biyu kin ga bana nan ne.
Kai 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 kai, wa nake gani haka kamar Anisa? So amma Anisa me zai sa ta tsaya da wani? Me Anisa ta rasa a gurina? Ko menene wani abin da ban bawa Anisa ba? Tana nufin soyayya take da wani?
Lallai lallai wannan ita ce dama ta ƙarshe da na samu wadda zan raba tsakanin Audu da Anisa. Tabbas wannan dama ce, kuma wannan ita ce makama ta ƙarshe. Ki riƙe amanar soyayyarsa, amma me yasa? Relax. Amma yau gashi cin amana da relax. Sorry.
Muje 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 muje, ɗauka muje.
Yawa. Ni kai na gaba.
Kai, me sunan ta, Asiya ko?
Anisa.
Okay. Allah na wata
Muje muje muje. Ta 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 ta.
Yawa.
Mani na so a buɗe kirare motsa wallahi.
Wallahi ko ya ga. Wallahi zan ji ma.
Muje, lala, muje muje muje, action.
Dama na san da zuwan wannan kai kan munafiki.
Gida, gida. Aha. Gida gidan.
Do in ƙyale shi.
Kai amma.